An Anas bin Malik anna rajulan dakhala al-masjid yawm al-jum'a min babin kana nahwa dar al-qada wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhtub. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما، ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله بغثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم اغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: فلا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار. قال: فلعت من ورائه سحابة مثل الترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت. قال: فلا والله ما رأينا الشمس سبتا. قال: ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله قائما يخطب، فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يمسكها عنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجرة. قال: فأقلأت وخرجنا نمشي في الشمس. قال شريك: فسألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ قال: لا أدري. An karɓo daga Anas ɗan Malik a wannan hadisi na 148. Anasu ya ce, anna rajulan, lallai wani mutum, dakhala masjida, ya shiga masallaci, yawmal juma'ati, ranar juma'a, min babin, ta wata ƙofa, kana nahwa da qada, tana kwatankwacin darul qada, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutubu, manzan Allah na tsaye na huɗuba. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman, ya fuskanci manzan Allah a tsaye. Thumma qala, sannan sai ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, halakatil amwal, dukiya ta halaka, wanqata'atis subul, wato hanyoyi sun yanke, fad'ullaha bughisna, ya Rasulullahi, roƙa mana Allah ya shayar da mu. Halakatil amwal, dukiya ta halaka. Mutan da dukiyarsu ai kiwo ne, to idan babu ruwa ai dabbobi ba za su samu abin da za su ci ba. Saboda haka idan ba su samu abin da za su ci ba, ai mutuwa za su yi ta yi. Wan qat'ati subulu, hanyoyin da ake bi ai babu mai bi kenan. Fad'ullaha, to roƙa mana Allah, bugisna, ya shayar da mu. Qal, sai Anas ya ce, farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dai, sai annabi ya daga hannayensa. Summa qal, sai suka ji ya ce: Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Ubangiji shayar da mu, ya Ubangiji shayar da mu, ya Ubangiji shayar da mu ruwa. Qala Anas, Anas ya ce, fala wallahi ma nara fi sama'i min sahabin wala qaz'atin. Anas ya ce, wallahi ba ma ganin, kafin manzo Allah ya daga hannu, ba ma ganin girgije baki kirin ko girgije wanda ba baki ba. Ai girgitan kala biyu ne ko? Ba ma gani, ba komai a sama. Wa ma bainana wa baina sal'in, abin Tsakaninmu da dutsen Sal'u, min baitin wala darin, daga ƙaramin gida ko babban gida. Qala, yace fadala'at min wara'ihi sahabatun misl tursi, yace can sai ga wato girgije kakkaura, kai ka ce misalin garkuwa. An san garkuwa ko? Wacce mayaka idan za su yaƙi suke riƙe ta. To wannan garkuwar sai girgizan ya zo kamar haka. Falamma tawassalat sama intasharat, yayin da ta taso sama sai ta yada, ta yadu, summa amtarat, sai ta fara zubar da ruwa kafin annabi ya sauka daga kan mumbari kenan. Qala, sai Anas ya ce, fala wallahi ma ra'ayna ash-shamsa sabtan, tun daga wannan rana ba mu ƙara ganin rana ba, kawai zabga ruwa ake. An kiyaye? Ruwa ake, ruwa ake, ba a daina ruwa ba har sai da wata juma'a ta zo. Qal, sai Anas ya ce, summa dakhala rajulun min zalikal bab fil jumlatil muqbila, yace sai wani mutum ya shigo daga wancanan ka ƙofa a wata juma'a wacce ta zo, ba waccan juma'a ta farko ba. Wa rasulullahi qa'imun, manzon Allah yana tsaye, ya khatubu, yana huduba. Fastaqbalahu qa'iman, ya fuskance shi a tsaye. Faqala, yace, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, halakatil amwala, dukiya ta halaka, wan qata'atis subulu, tafarkai ko hanyoyi sun yanke, fad'ullaha, ka roƙa mana Allah, yumsikaha anna, ya riƙe mana ruwan, wato a ɗauke ruwan. An gane? To idan manzo Allah ya ce Allah ya ɗauke ruwa, ai har yanzu ba za a ƙara ba. An fahimta ko? Qala, sai ya ce, farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadaihi, sai annabi ya ɗaga hannayensa, summa qala, sannan sai ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, ya Ubangiji, gefunan mu ba akan mu ba, wato ruwan, maimakon Allah ka tsaye da ruwan, a'a, Allah mu mun samu, ba wa gefunan mu inda ba su samu ba. An fahimta ko? Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alal akami, Allah akan wato tsaunuka, wadharafi, da ƙananan duwar wasu, wa butunul audiyati, da cikunan ramuka, wa manabiti shajari, da matsarar wato bishiyu. Kaji inda annabi ya ce da Allah ya kai shi, bai ce Allah ya tsaye da ruwan ba, ya ce Allah ai mu mun samu ko, Allah kai shi gegunanmu inda ba su samu ba, da tsaunuka, wato guri masu tudu, Allah ka kai shi nan, wadaraf, da ainihin kan dutsuna, ƙanana ƙananan dutsuna, ka kai shi can, wa butunul audiya, da ramuka waɗanda suke cikinsu, Allah ka kai ruwan nan. Qala, Anas ya ce, fa aqla'at, sai ruwan ya tsaya. Wa kharajna namshi fi shamsi, sai gashi da muka fito daga masallaci rana ta kwalle, ko muna fita muna tafiya a rana. Sallallahu alaihi wasallam. Qala Sharik, Sharik yace, fa sa'altu Anas bin Malik, sai na tambaye Anas dan Malik, a huwa ar-rajul al-awwal, wannan mutumin na biyu shine dai na farko? Qala, sai Anas yace, la adri, wallahi ban sani ba. To haka ake so wato musulmi in aka mata baka sani baka ce ban sani ba. An gane ko? Babu salatul khawf, babun sallar da annabi yayi lokacin da ya tafi yaƙi ana tunanin makiya. Al hadisi tasi wal arba'una ba'da al mi'a, hadisi na 149. Ana Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيام التي لقي فيها العدو، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا، وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، وقضت طائفتان ركعة ركعة. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umara, Dan Abdullahi dan Umara dan Adabi, Allah ya kara musu yadda, ya ce sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya yi mana sallah, salatul khawfi, sallar da ake cewa sallar tsoro, fi ba'd ayyamin lati laqiya fiha al'adu, a cikin shashin kwanaki wanda wato ya haɗu da ainihin makiya a cikinta. Faqamat da'ifatun ma'ahu, wasu jama'a suka tada sallah tare da shi, wa ta'ifatun bi iza'il adu, wasu jama'ar kuma suka fuskanci makiyan. Fa salla bil lazina ma'ahu, ya sallatai yayi sallah da waɗanda suke tare da shi, raka'atan, ya sallaci raka'a ɗaya. Summa zahabu, sannan suka tafi. Waja'al akharun, waɗancan daban suka dawo. Fasalla bihim raka'atan, yayi musu sallah raka'a. Wa qadat ta'ifatani, jama'u guda biyun suka cika salloli, raka'atan raka'atan, raka'a raka'a. Allah ya sa an ji, an gane, an gane. Ita salatul khawfi tana da fuskoki guda biyu. Wannan ita ce fuska ta farko. Manzon Allah ya yi sallah da su raka'a ɗaya. Kaga mafi yawanci ai sallar azahar ce zuwa la'asar. Da ya yi sallah raka'a ɗaya ya miƙe, su kuma sai suka tafi. Kaga ba su yi sallama ba, ba su yi sallama ba. To saboda haka waɗancan sai suka dawo, su ma manzan Allah ya raka'a ɗaya da su. Da manzan Allah ya yi sallama, su waɗannan na ƙarshen sai suka miƙe suka ciko raka'a ɗaya, sai suka yi sallama. Sai suka je suka rinƙi can, sai waɗancan suka dawo, su ma suka cika raka'a ɗaya, sai suka yi sallama. Dalla an gane? An gane wannan sallar?
A'a, ban gane ba.
Ku kun gane? A'a, ba tsintsinkawar ba. Abu guda biyu ne a ciki. Ta farko, hadisin abin da yake nunawa. Na farko, maza Allah ya tada sallah, raka'a biyu za a yi. Da ya tada sallah sai ya raka'a ɗaya, sujjada, an gani? Ɗagowa, sujjada, ba an gama ɗaya ba? Yanzu me za a yi?
Ɗagowa za a.
Ɗagawa, ana ɗagawa. To waɗanda yi sallar da su na farko shikenan, su kuma sai suka tafi.
Ba su yi sallama ba.
Ai ba su yi sallama ba.
Na'am.
An ji? Waɗancan sai suka taho. Da suka taho, su kuma maza Allah ya ji towa sun zo, sai ya ci gaba da karatu, ya ƙarasa, ya ruku'u, ya ɗago, ya sujjada, ya sujjada, sai ya sallama. Su waɗannan suna da ragowar nawa? Ɗaya. Sai suka miƙe suka ci ko ɗaya. Yanzu sun cika. To tunda sun cika, sai suka koma can, sai suka riƙe musu gadi. Sai waɗancan suka dawo, sai suka cika. Duk wancan tafiyar da suka yi ba su yi sallama.